To gaskiya ba mu zauna mun yi doguwan zance ba akan wannan, amma dai na ga irin sanarwar da wasu suke bayarwa na cewar ba a bashi abin da ya dace ba ko an yi alkawari.
Me yake nema? Me yake nema ku bashi?
To amma dai ni na sani dama in aka zo aka haɗu irin wannan haɗaka ce wacce take kowa zai kawo gudunmawa.
Ya gabatar maka da wasu bukatu?
Kowa zai kawo gudunmawa, kowa kuma in an samu nasara kowa ya yi nasara da shi. Saboda haka yayin da muka zo muka yadda za mu yi aiki tare da shi, muka yi alkawari za mu tafi Kano mu je mu zauna, abubuwan nan duka a zo a raba su. To abin takaici shine a wannan lokatai bai iya yanke hukunci na ya shigo cikinmu ko kar ya shigo cikinmu ba. Kuma har aka zo INEC kuma ta ba da lokaci ya ƙure wanda ike dole sai an aika mata 'yan takara. Saboda haka muka je a lokacin nan bai shigo ba aka fitar da 'yan takara a jihar Kano. Saboda haka bayan an fitar da wannan 'yan takara, a ran da muka gama da daddare wanka shegari da safe, a ran nan muka karɓi kati kuma daga gidansa ma airport muka tafi. To sai muka zo muka samu kanmu a cikin matsala na cewar dukkanin waɗannan 'yan takara kowanne wani mutum biyar ne, wani mutum akwai kujera ɗaya da mutum 17 suke nema. Sai da muka zauna duka aka tace, abu ne wanda yake mai wahalar gaske. Daɗinsa sai shekara hurhuɗu ake irin wannan abubuwa. Saboda haka kowa aka ce ga kujeru, kuma aka tura wajen INEC. To sannan kuma aka zo maganar shi kuma yaya za a yi da wa'annan mutane. To abin da muka yarda da shi shine a duba gaba wajen gwamnati misali a Kano ko ma ta ƙasa idan aka kafa, shikenan sai a zo a warware. Saboda a siyasa babu abu mai wahala wanda ma a cikin 17 misali wanda suka ce suna so aka ce ɗaya ne. Domin kowa za a kafin a fitar zai ce jagora duk wanda ya fitar mun yarda. Saboda kowa yana zaton shi za a fitar. Amma da jagora ya fitar da wani sai ka ga wanka shegari ya tafi ko PDP ko APC ya yi fushi shi ba a bashi takara ba. To wanda ma fa ba a ce shi ba ne kenan. To balantana kuma wanda aka ɗauki sunansa aka yi firamare wanda bisa ga doka sai dai shi kansa ya fita ko kotu ta fitar da shi ko kuma ya mutu. Wannan su ne abubuwa guda uku.
Wannan barka za a ɗinke ta?
Eh to ai mu daga ɓangaren mu gaskiya abu ne mai sauƙi. Abin da muka gaya musu shine tun da mun yi mun yi waɗansu su bar kujerar sun ƙi bari. Saboda sai dai mutum shi da kansa
Sai dai su su haƙura su masu neman
Yauwa, su abin da muka ce ai ba haƙuri ba ne, magana ce ta za a yi zaɓuɓɓuka, za a zauna na gwamnati, abin da ya dace kowa a raba a bashi domin shi ne aka sa a gaba. Na baya kuwa kaga akwai babban matsala, an kai sunan mutane INEC. Duk wanda kake zaton yana girmama ka ko wani yana ganin Rabiu Kwankwaso zai iya cewa wane sauka daga kujerar State Assembly ko ka ce sauka daga sanata ko ka ce sauka daga House of Reps, zai wahala wani mutum ya sauka. To wannan shi muka sa kwamiti su je su duba. Amma mutane duk wanda ma kai masa magana cewa za a ba da kujera kuma shi kansa ma ba ma darajar su da suka zo ba ne, domin duka yaran nan duka yanzu 'ya'yanmu ne gabaki ɗaya, wanda aka riga aka ba.
So kana magana wasu na fushi su tafi wasu jam'iyyu. Kai ma ka taɓa barin jam'iyyu ai, ka bar APC, ka takara a APC, a ƙarƙashin ta ma ka zama sanata, ka takara a PDP, ka takara shugaban ƙasa ma da Buhari da Atiku duk ka saba takara da su a jam'iyyu ɗin nan. So kana ganin me ra'ayinka game da mutane su fusata su bar jam'iyyu su tafi wata?
Ka gani a America inda kake an gina wannan jama'iyya, an gina jama'iyyu sama da shekara 200 duk an girgije. Ka ga mu 1999 da muka je muka shiga PDP, mun shige ta ne saboda wasu dalilai, shugabanninmu na ciki, 'yan uwanmu na ciki, mun duba mun ga manifesto mai kyau, constitution mai kyau. Amma me yasa muke ƙarfinmu a lokacin mu kori soja? Ba wata aƙida ba. Saboda haka da muka kore su sai rigingimu suka taso a tsakaninmu. Mu a tunaninmu muna hanyar mu yara su je karatu, wasu daga cikinmu so suke 'ya'yansu suke so a ba karatun su kaɗai, ragowar kuɗin a ba su. Ana maganar ruwan sha so suke a ba su kuɗi su yi borehole a gidansu, shi kenan ragowar su riƙe kuɗi. Ana maganar za a sa wutar lantarki so suke sai janareta, ragowar kuɗin su riƙe. Ba aƙidar ba ɗaya ba ce. Saboda haka aka ta samun matsaloli. Wannan yana ɗaya daga cikin ma abin da sa na faɗi zaɓe da shekara ta 2003, faɗa na cikin gida kuma duk bisa ga tsarin aƙida. To tun daga lokacin nan muka gane Tsarin PDP akwai mutane da muke tare da su, kana gudu ne suna riƙe maka cuna. Wannan ita ce ta sa da tafiya ta tafiya 2014 muka yi tunanin cewar yadda PDP take tafiya musamman a ƙasa, muka ga ya kamata mu kawo gyara. Wannan gyara shine ya zo ya haifar mana da APC. To muna ganin da PDP ta lalace, to ashe kuma ma wannan APC za ta zo wacce take kuma za a zo a rinƙa cewa ma gara PDP. Ita kanta PDP abin da suke takara da shi yanzu shine sun san eh suna da matsala, amma ko matsalar su ba ta kai ta APC ba. Saboda haka za a zaɓe su, ba su taɓa zaton wani sabon abu zai fito kamar irin wannan maganar NNPP a ƙasar nan wanda jama'a za su karɓa ba. Saboda haka yanzu mu tsarin da muka fito da shi tsari ne wanda jama'a sun gani musamman a da guraren da muka samu dama. Yau a jihar Kano mafiya yawan mutane, mafiyan mutane masu daraja wanda suke da ilimi da gogayya da suka san me ake so yanzu, me ake so gobe. Ko shakka babu wannan mutane muna tare da su. Hakan ka je ka duk inda muka yi aiki ko zuwa kai mutanen defense, duk wani soja wanda muka yi mu'amala da shi ko wanda ya san abin da muka yi da manyansu da ƙananansu, waɗanda suka bari da ma wanda suke nan, suna girmama mu a kan titi, suna girmama mu a gidajen, suna girmama mu a ofis, duk inda aka yi, domin su ma suna addu'a Allah ya kawo mu mu kawo gyara, domin su ma gyaran zai shafe su, za su samu nasara a cikin irin aikinsu.